Masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, jagora a Najeriya, masarautar Sharifan Kano.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ɗan uwa masu sauraronmu a wannan lokaci mai albarka da Allah ya haɗa mu da mu da ku bisa tarihin wannan ƙasa tamu mai albarka da tarihin magabata waɗanda Allah ya sa suka yi gwagwarmaya da jihadi cikin wannan ƙasa mai albarka. Kamar yadda na yi jawabi akan Muhammadu Rumfa a jawabin da ne na baya, Muhammadu Rumfa ya ta'asirantu ne da ainihin fatawa ta Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili, saboda ita jihar Kano ba ta samu ruhi ba, ba ta samu nutsuwa ba, ba ta samu istiƙama da ɗaɗɗiya wadda za a ce ta miƙe haƙƙi zuwa wannan rana ba, sai da wannan manya-manyan bajiman malamai da shi Muhammadu Rumfa zuwa wannan daula tamu mai albarka ta Sheikh Usman bin Fodio. Wannan hasken shine haƙƙi zuwa wannan ranar ya haɗu. Daga ciki, idan masu sauraro sun shina, kusan gidajen masarautun Kano an san ba a tsakiyar gari yake ba, yana Dala, a nan gidan ainihin masarautar Kano yake. Kuma daga baya Muhammadu Rumfa, bayan daular shi ta kafu, sai kasance gidan da sarki yake a Kano shine gidan museum, gidan makama kenan. Wannan gidan makama sai kasance iya shine gidan sarki. Bayan jawabin da muka yi muku a baya, shigowar Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili, zaman shi Fani sau da duk abin da ya faru, har Muhammadu Rumfa ya shigo da shi tsakiyar birni. Imam Magili sai ya zo ya ga wannan gida na makama ai shine gidan sarki. Sai ga to wannan gida ko bai cancanta ya zama gidan sarki kamar girman Kano ko kuma kamar garin Kano ko a wannan zamanin. Ya kamata tun da shi ya fito daga masarauta ta kakannin shi ta Tilmisan, da masarautar shi ta ba da ilimi da horar da sarakai da jihadi a cikin ƙasa ainihin Algeria, sai ga bai kamata a ce wannan gidan na Kano na museum shine masarauta ba. Sai ya hau kan raƙumin shi ko kuma taguwar shi kamar yadda aka faɗa, sai ya shata mafɗin wannan gida da Allah ya sa Malam Ibrahim Dabo ya gaji wannan gida. Shi ne kasance ya ba da ƙofofi da za a yi a cikin gidan, ya ba da dukkan wani abu da zai kasance gidan ya samu tasiri da rinjaye da tsarewa daga mahara. Wannan jawabi da na yi muku shine akan ni ɗan ƙanƙani almajiri ko kuma ɗan ƙaramin ɗalibi ko kuma mai bibiyar tarihin magabata. Mai girma mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, bana mantawa akwai shekarar da 'yan uwa suka zo daga Algeria, suna zuwa sai suka ce a fara a kai su, bayan sun ziyarci inda ainihin gidan kakansu yake na Sharife Zauren Tudu, sai suka ce a kai su masarauta ta Kano, ainihin gidan da Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili ya tabbatar da ginin shi, ya ba su duk tsare-tsaren da ya kamata. Muka kai su, suka je suka gana da mai martaba sarki, ya ji daɗi, aka yi murna, aka yi addu'o'i, aka sada zumunci. To sakamakon yau wannan magana ta fita a bakinmu, mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu haka ya riga yawa wa'annan baƙi jawabi, daman sun san da haka ɗin, amma kuma sai ya ƙare musu jawabi. To bayan mun gama da ainihin wannan ziyara ta masarautar Kano, suka ce to a kai su Fana Alfuso. Fana Alfuso ita ce, ga wanda bai shina ba, ita ce Fani sau inda ya fara ginawa. To don haka dai abin da ya sa na ɗauko muku gaba, na ɗauko muku baya, na zo daidai kan gabar da zan nuni akan wani abu. Nunin da zan yi, gidan museum shine masarauta.
Amma Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili, cikin yadda Allah da nuna shi da tsare-tsaren shi, Muhammadu Rumfa sai ya ɗauki wannan gabar ta abubuwan da Imam Magili ya koya masa, ya tsara masa mulki. Muhammadu Rumfa ya yi mulki mai tsayi, mulkin na har ya faɗo kan 'ya'yan shi, jikokin shi, har ya zo kan sarkin Kano Muhammadu Alwali. To daga kan sarkin Kano Muhammadu Alwali, mulkin gidan Rumfa yanke. Sabon jihadi na wannan mujaddadi a Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu anhu ya ƙara jaddada jihadi a ƙasar Hausa, saboda wa'yansu abubuwan an samu gogayya da kafirai bayan shuɗewar Rumfa zuwa 'ya'yan shi zuwa jikokin shi, sai ya kasance sunnan nan da Imam Magili ya ɗabbaga ta tana ƙoƙarin terawa. To kuma duk da ya yi addu'a, sai Allah ya jefo ta hannun wanda yake almajirin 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 Sheikh Muhammad bin Abdulkarim al-Magili. Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi karatu ne gurin ɗaya daga cikin malaman shi, Sheikh Jibril Al-Aqdasi. Shi kuma Sheikh Jibril Al-Aqdasi almajiri ne na almajiran Sheikh Muhammad bin Abdulkarim al-Magili. Sai ya ɗauki wannan wasiya da fatawa da aka bayar ta gangaro har shi ma Sheikh Usman bin Fodi ya ɗauki wannan wasiya gurin Sheikh Jibril, ya zo kuma ya jihadi, kuma gashi har yanzu muna cikin wannan jihadi mai albarka. Haka zalika Sheikh Usman bin Fodiyo ya ta'asirantu da dukkan wani abu da Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili yawa Askiya Muhammad. Askiya Muhammad wanda shine ya kusan mulki kusan biladus Sudan ko kuma garbul Ifriqiya ga baki ɗaya. To wannan Wasiqatul Ikhwan ita kanta a Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi aiki da ita akan dukkan wani abu da ya shafi jihadi da fatawa ta Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili. Wannan shine littafin da ake kira shi Wasiqatul Ikhwan. Ga mai neman ƙarin bayani, in yabi wannan littafi zai samu wannan jawabi. Haka kazalika Sheikh Usman bin Fodio ya ƙara wani littafi da ake kiran shi Sirajul Ikhwan fi ahammu ma yuhtaju ilaihi fi hadha zaman. Kazalika Sheikh Usman bin Fodi ya yi wa'annan littattafai. Kusan littattafan da ya riga suna da yawa akan abin da ya shafi wannan jihadi na Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili da ya na Afirka zuwa cikin Najeriya. Musamman wannan ƙasa ta Hausa ta laƙantu ne da ta'asirantuwa da Sheikh Usman bin Fodio, shi kuma ya ta'asirantu ne da rubuce-rubuce na Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili. Wannan nasarori da Allah ya bayar da shi, mu muna alfahari, mutan Najeriya, mutan jihar Kano, daga kan 'ya'ya zuwa jikoki, muna wa Allah godiya da wannan bayan Allah suka zo suka ɗabbaka musulunci da mizani na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine amur bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Daga ciki wannan littafi ne shi ma na Kitabul Arbabi, a Kitabul Tarikh Arbabil Biladil Musamma Kano. Wannan littafi an fara rubuta shi ne tun zamanin sarkin Kano Bagauda. An rubuta shi ne akan dukkan wani tafiya da ta shafi sarakuna na ƙasar Hausa ga baki ɗaya, akwai sunayensu a ciki. To daga cikin abin da suka kawo, to lokaci dai ina gani lokaci ya yi halin shi, za ku ƙara jin mu a shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.
Masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, jagora a Najeriya.